Yanzu Allah ya haɗa ku, sai ana haƙuri, zaman aure haƙuri ake. Mu ma haƙurin ne ta sa ba mu rabu da mahaifinka ba, sai mutuwa ta raba ni da shi. Duk abin da aka yi an ta haƙuri da juna, Allah ne ya haɗa. Sai abu ya ƙarko.
Alhamdulillah. Kuma mun gode da wannan addu'a da kika mana. Kima Allah ya saka miki da alheri yadda kika dage aka yi wannan abu lafiya kuma aka gama lafiya. Allah ya saka miki da alheri. Sannan shi kuma abban mu da Allah ya masa rasuwa, Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya haska kabarinsa, Allah ya yafe masa kurakuransa. Alhamdulillah, Allah ya saka muku da alheri.
Amin ya rabbil alamin. Suleiman, yanzu ba kai kaɗai ba ne. Allah ya ƙara maka nauyi, matarka. Ka riƙe ta amana. Ke ma ki riƙe shi amana. A ƙi ji a ƙi gani. Kuma ina so ka jajirce akan sana'arka. Domin wata rana iyali za ka tara. A so halak, a guji haram, duk inda take a ƙita, komai nauyinta, komai girmanta. Ba haka ba, mutum ya gamu da fushin Allah. Ina maka fatan alkhairi. Ina muku fatan alkhairi kai da ita a rayuwarku. Allah ya ɗayyaba. Sannan ke kuma Allah ya kawo ki cikin iyalinmu. Kin zama ɗaya daga cikin iyalin gidan nan. Iyayenki amana suka kawo mana, mun karɓe ta hannu biyu amanar ki. Don haka duk abin da kika san ya shige miki duhu a cikin gidan nan, ko baki gane masa ba, ko kike ɗarɗar a kai, kar ki ji komai, ki zo nan ɓangare na ki same ni ki gaya mini. Insha Allah ne kuma zan ɗauki mataki a kai, zan san abin da zan yi a kai. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Ku je.
Mun gode Allah.
A ba komai, amin ya Allah.